Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe ko kuma masu kallon dambe. To a wannan rana ta Laraba, ko mu ce a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 7 ga watan 12 shekara ta 2023. Ga mu tare da jarumai biyu wanda za su fafata dambe ranar Ladi a damben ₦100,000 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus, sai Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Jarumai ne guda biyu wanda yake masu kallo kun san dambe ba faɗa ba ne. Da a ce faɗa ne ba za ku da sunan tare a zaune ba. Kafin ma mu shiga wannan tattaunawa, zan so ku gaisa da juna domin duniya ta san cewa dambe ba faɗa ba ne. Autan na Aisha.
Aisha.
Masu kallo kun ga cewa lallai dambe ba faɗa ba ne ko abokan neman abinci kenan. A wannan rana zan so masu kallo ku bibiye mu domin jin yanda Autan na Aisha zai buge ɗan Yalo, ko kuma domin jin yanda ɗan Yalo zai buge Autan na Aisha a damben da za su fafata ranar Ladi na ₦100,000 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Dambe ne za mu iya cewa mai ƙalubale tsakanin Autan na Aisha da kuma ɗan Yalan Tula, dukansu dai jarumai ne. Bara mu fara da ɗan Yalan Tula. Ɗan Yalan Tula, da abokin fafata harka.
Haka ne wannan, baba.
Abokin dambanka, dan ba faɗa ba ne, nan da a ce da faɗa ne yanzu ba za mu ga kun gaisa ba.
Gaskiya ne wannan, baba.
Neman abinci ne.
Neman abinci ne.
To ga abokin fafatawanka.
Haka ne.
Ya kake kallon wani abokin fafata na kaje da cewa dai na ga ya ɗan yi zugun. Ga fa ɗan Yalan kusa da kai ba. Eh, na Yalan Tula, a wajen na Aisha na kamar shakkar ka yake wani, na ga me yake faruwa ne?
Ba la ka sani ba dan ba ta da haka.
Eh.
Haka Gani Aisha.
Autan na Aisha. Ga ɗan Yalan fa kusa da kai.
Na ga ɗan Yalo, wallahi ba wani lakofi.
Yau ba akwai tagumin ne ko kuma dai?
Ali.
Ɗan Yalan Tula, bara mu fara da kai. Kana da ranar Ladi tsakaninka da Autan na Aisha. Ga Autan dambe da ₦100,000. Ga Autan na Aisha kusa da kai. Zan so ƴan uwanka Jamawa. Wanne me zaka ce musu? Ga dai abokin kara ka kusa da kai. Ga wuri ga waina.
Haka ne wannan, baba, haka.
Ga wuri ga waina.
Haka ne wannan.
Ga ka gashi, kowa yana jin kowa.
Haka ne wannan, baba.
Allah ne mai yi, mun sani.
Haka ne wannan.
Amma akwai confidence, kuma na san kai kana da confidence.
A ba la confidence, mu confidence in akwai million over million over million, ni ina da confidence million over million, ba 100 over 100 ba. Ina da confidence million over million, ba ma 100 over 100 ba. Baba Ali. Kawai dan bai dai a ce Allah ya nuna mana ranan, Baba Ali. Mu roƙon Allah mu ɗaya, ko ni ko shi. Ban fatan in ga na yi mai rauni, ban fatan in ga ya mun rauni.
Haka ne.
Ubangiji Allah ya sa yanda muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Amma ni, Baba Ali, a ranar ina da full confidence din cewa in Allah yadda Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ke yi ba wani ba.
sai ka karya record ɗinsa.
Amma ni alfarman manzon Allah ina da full confidence din cewa ranar ina karya wannan record din, Baba Ali.
Autan na Aisha, ka ji abin da ɗan Yalan Tula ya ce, abokin damban ka ne. Kana ji na ko?
Ina jin ka.
Ka san ɗan Yalan Tula. Na ga tun daga jere da aka ce ɗan Yalan Tula sai ka fara takumi, to amma yanzu na ga ka tsaye da kafa. Ka ji abin da ɗan Yalan Tula ya ce.
To Ali, ai ba wani tagumi nake kawai
ɗan jirgo nan duniya ta gani ta san cewa lallai Autan na Aisha ne nake tare da shi.
Ali, dambe in dai ga rai ga lafiya ba wani fargaba, ba wani ja da ba, in Allah da mai rama faɗuwa zai faɗi. In dai ana tsaya tsaye da ƙafa cikin taki ɗaya, in Allah ko ni ko shi wani zai faɗi.
Gurma da suna jiyarka, ɗan Yalan Tula. Autan na Aisha. Me zaka ce wa Gurma da a wannan rana ta Ladi? Ranar Ladi, yau muna Alhamis, ranar Ladi 10 ga watan 12 shekarar 2023 za a yi wannan dambe na ₦100,000. Me zaka fara cewa Gurmaɗa a wannan rana?
Ina ma iyayen gidana fata alkhairi, kawai su taya mu da addu'a. Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah ya ba mu sa'a.
Kafin mu tafi, wai duniya tana cewa wai fa tsoro kake jin, wai ba za ka yi damben ba. Ka ce a canja maka ɗan Yalo, kai ɗan Yalo fa fitinanne ne. Gashi dai kusa da ni, ba ga ka kuma ba kage nake.
Ai ni ba taɓa da aza dambe ba na cewa a canza min dambe. Ba a taɓa
To yanzu damban za ka yi din ranar Ladi, ko kuma dai kamar yadda wasu suke cewa wai ka ce ba za ka yi ba? Yanzu ga ɗan Yalo yana jinka kuma duniya tana jinka, lalle damban nan za a buga shi ranar Ladi?
In ga ban yi dambe ba sai in ban da lafiya. In ka ga ban yi dambe ba sai in ban da lafiya.
Allah ma zai ba da lafiya insha Allah.
In dai ga rai ga lafiya zan yi damben. Me zai hana in yi dambe? In dai ga rai ga lafiya zan yi damben.
Wai da wai mutane suka ce wai ai saboda ɗan yalo bahago ne, kai kuma ba ka san hagu. Gaskiya ne?
Ai ba damben da ban su. Duka ba damben da ban su. Duk abin da duk damben da ma za ka yi ta. Ko da wuya ko ba dole za ka yi ta. Dole ne.
Wata Aisha, gurmaɗa suna cewa ranar Ladin nan idan ka taka kafa ka tsallaka buhu za su yi makarta daga gurmaɗa. Haka shugabannin gurmaɗa suka ce, suka kira na waya suka gaya in gaya maka idan ka ɗaga kafa ka tsallaka buhu za su yi makarta daga gurmaɗa. Gwamma ka tsaya a tsakiyar filin nan ko a mutu ko a rai. A cake ta a tsakiyar fili ba gudu ba ja da baya. Me zaka ce waɗannan masu wannan magana?
Ya Allah da ba gudu ba ja da baya. In Allah In Allah da alfarma Annabi Muhammadu.
Za ka tsaya a cake ta? Kafin da kanka. Ɗaya tula.
Eh, Baba Ali, ina ji.
Na san Kai dambanka kai ma kamar da watan na Aisha ce ba faɗa ba ne.
Baba Ali. Haka ne wannan, Baba Ali.
Dan ba neman abinci ce. Ko?
Haka ne wannan, Baba Ali.
Kamar yadda mutane suke cewa kana jin tsoron watan na Aisha.
Eh.
Ai na gaya maka ɗazu. Haka ne?
Eh, Baba Ali.
Mutane suna cewa wai kana jin tsoron watan na Aisha. Wai ma ranar kana cewa wai kai ba za ka yi damban ba. To me za ka ce wa mutane? Akwai tabbacin za ka yi damban nan ko kuma dai abin da mutane suke faɗan cewa ba za ka yi damban saboda kana jin tsoron watan na Aisha, saboda kaga watan na Aisha ya buge watan dan munza mai gidanka, ya buge dan bagon yan sanda, ya buge waye, ya buge waye, ka ce kai gaskiya tan na Aisha nan faɗan banza na.
Allah, Baba Ali, in ka faɗa kamar ni gan nake kaman ka yi sabo zan ce, Baba Ali. Dan ni wallahi Allah an ka ce na tsoron na Aisha game da dambe. Baba Ali, iyakaci fa, iyakaci, Baba Ali. Iyakaci in Allah ya shi ke da nasara kai na, Baba Ali, ya buge ni fa. Shine fa iyakaci fa. Balle ma ni full confidence ina da shi, Baba Ali, game da wannan damben, ba tsoro wallahi, Baba Ali. Da dai ni fatan Allah ya sa yanda aka fara lafiya a gama lafiya, Baba Ali. Alfarma Muhammad Rasulullah, Baba Ali.
Ɗan yalan tula.
Akwai sa Baba Ali, ba wani farka ba.
Ɗan yalan tula.
Komai wallahi.
Na san duniya ce take kallon mu.
Haka ne wannan, Baba Ali.
Wannan dambe a irin ƙwarin gwiwa da kake da shi da full confidence da kake da shi, kana ganin damben nan turmi nawa za a yi ta ta ƙare ko kai ƙoshi?
Sanin gaibu sai Allah, Baba Ali.
Amma ai akwai ƙwarin gwiwa ka dinga jin cewa ai alamar cewa eh ina ganin a turmi ka za a yi ta ta ƙare.
Baba Ali. Baba Ali. Baba Ali, alfarman uwa da uba, alfarman manzon Allah, Baba Ali, za a samu nasara dan ban ba zan ce ga ni turmin da zan buge shi ba. Amma alfarman manzon Allah, Baba Ali, ina sa ran Allah yanda zai faɗa a rana. In Allah ya so
Eh, ɗan yalan tula, akwai jamawa daga sassa daban-daban, wasu daga Saudiya, wasu kuma daga Kamaru, wasu daga Ghana, wasu kuma daga nan gida Najeriya. Irin su Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, irin su Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, su ne manya a Jamus. Sun ce irin baƙin cikin da yaron da ya tusa musu, sun ce idan ranar ka buge shi, akwai alkawari na sabon mashin kar za a kawo maka shi.
Baba Ali, Allah ke yi ba wani ba. Dan yalo tun da yake dan ba ko final ban taɓa zuwa ba ga wani abu, amma wataƙila Allah ya ci da ni. Insha Allah wa Allah ya ci da ni din. In Allah ya yarda, in dai an faɗi da in Allah ya yarda kawo mun, Allah ya yarda na, in Allah ya so ya yarda.
Lallai jama'a sun yi wani alƙawarin, sun ce lallai yanda wannan yaron ya cusa musu baƙin ciki.
Alfarman manzon Allah, Baba Ali. Alfarman manzon Allah, Baba Ali, alfarman uwa da uba, Allah ke yi ba wani ba. Alfarman manzon Allah sai an share musu hawayensu na ranar na wannan dan. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai ƙwarin gwiwa, akwai full
Babu abin da za mu ce. Kawai abin ɗaya za mu ce, a ci gaba da taya mu da addu'a kan nan zuwa ranar. Allah ya taimaka mana, Allah ya dafa mana gabaki ɗaya.
Kafin mu ƙara dawa kanka a cikin 'yan mintuna. Wata na Aisha.
Ina ji, Ali.
Ka san gurmaɗa. Kai ma sun maka alƙawarin abin hawa ko? Sun ce idan ka tsaye da kafa a tsakiyar filin nan aka yi ta ta ƙare, baka tsallaka musu buhu, ka san na gaya maka Alhaji Sani mai Royal
Na ji.
Ya yi magana ya ce kunya kaka ba su. Wannan gudun da kake ya ce gori ake musu. Wallahi ya ce gori ake musu. Ya ce amma in ka tsaye da kafa aka yi ta a cikin fili aka ƙare, Sun ce faɗuwa adon ɗan dambe ce, ko ka faɗi ko ɗan yalo ya faɗi, amma a yi ta ta ƙare. Sai suka ce bilhassali ma idan har ka kawo musu ɗan yalo, akwai sabon alƙawarin mai na gaya maka jiya, faɗa da bakin ka kunne ya ci.
Sabon busa.
Haji, ka ji alƙawarin da aka mako?
Na ji.
To su ma sun ce idan ka kawo musu ɗan yalo, to sun ga ɗan yalon nan fitinanne ne. Sun ce sun ga ranar da ya tasa ka, ya tasa ka, ya kawo ka har wajen buhu. To sun ce wallahi idan dai ka kawo musu ɗan yalo a rana, akwai sabon mashin kar kai ma za a zo a ɓare shi a nan fili.
In Allah da In Allah da Gurmaɗa zan share muku hawaye da yardan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Me za ka ce Gurmaɗa?
In Allah da in Allah zan share muku hawaye.
Kai musu alƙawari?
In Allah da.
A Autan Aisha, na san kamar yadda na ga dambe ba faɗa ba ne ko neman abinci ne. Minti 1 zan sake dawo kanka, ɗan yalo.
Habari.
Ranar da ka koro Autan Aisha ka kashi har wajen mu. Ranar da ka koro shi, ranar da ka koro shi, ka kawo shi har wajen buhu.
Eh, Baba Ali.
Eh, to wai ranan ranan za a ƙara taso shi har wajen buhun ne, a gaban iyayen gidansa za ka buge shi?
Alfarman uwa da uba, Baba Ali, ko gaban waye ta kama a buge shi, za a buge shi.
A gaban su za ka buge shi.
Uwa da uba. Alfarman manzon Allah, Baba Ali. Alfarman manzon Allah, Allah ke yi ba wani iyakacin ne da muga Allah.
Wai abin da su jamawa suka ce, Abin da jamawa suka ce, manyan jama'a suka ce ranan Kano fiɗin da ake kawowa, tunda an ce tsallaka buhu yake na yawa, wai ka kawo shi har gaban Gurmaɗan nan ka sun koyar da shi a nan.
Insha Allah za a kawo shi.
Ka san Gurmaɗan suna zama ta nan waje ko jama'a sun ce ka kawo shi har gaban Gurmaɗa.
To Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Ɗailan wannan Autan Aisha, abu na ƙarshe.
Maji.
Abu na ƙarshe, ka san na san dambanka, ka san ɗan yalo, ɗan yalo ya san ka, tunda kun buga, ka san zafin hannunsa, ya san zafin hannunka.
Kowa san zafin Maimaita ne za a yi.
Kowa ya san zafin hannun kowa. Maimaita ne za a yi. Kamar yadda na tambaye shi, a irin ƙwarin gwiwa da kake ji, a irin ƙwarin gwiwa da kake ji, kana gani a minti nawa za a yi ta ƙare?
A ni da irin ƙwarin gwiwa da nake jin nika yanzu ma a mataka ɗan yalo ma a fara damben kayan Allah Allah, kamar a taka damben aika zuwa jibi da irin da ya ƙwarin gwiwa da nake ji a ɗan ɗana.
A'a, ba da Allah. Ɗan yalo, ka ji ko irin ƙwarin gwiwa?
Haka ne wannan mana, ai da cikin confidence ne na fi shi wannan full confidence ɗin.
Ya ce ji yake wai kamar ma a taka yanzu.
Ni na fi shi wannan full confidence ɗin, ni haƙuri na fi shi.
Allah.
Kana ji, haƙuri na fi shi, ni na fi shi haƙuri saboda ni na tamu a rana. Ranar nake son ba da shi alfarman uwa da uba.
To ɗan yalo, abu na ƙarshe, me za ka ce wa masu gidajenka na Najeriya da kuma wajen Najeriya?
Haka ne, ba abin da zan ce musu, sai dai ina wa kowa fatan alkhairi.
Me za ka ce musu?
Ina wa kowa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya tsare kowa. Kuma Allah ya bashi hanya kan Allah ya bashi abinci kan abin da yake nema mai gida. Allah ya tsare kowa, ga taya mu da addu'a.
Eh, Autan Aisha, wannan rana ta Ladi, ranar 10 ga watan 12 shekara ta 2023, me za ka ce wa masu gidajenka?
To abin da ke masu gidaje na, ina ma kowa fata alkhairi, irin su mai gida Alhaji Akashi Ankari, irin su Sardauna, irin su Alhaji Siraji Ɗakin Hau, irin su mai gida Matalan Sarkin Wandu, irin dai sauransu dai masu gidaje, ina ma kowa fata alkhairi. A taya mu da addu'a. Da yadda Annabi Muhammadu zan kawo musu ɗan yalo.
Za ka musu ɗan yalo.
In Allah da yadda Annabi Muhammadu.
Ba gudu ba ja da baya.
Ba gudu ba ja da baya.
Ba kuma tsallaka buhu.
Kai.
Eh, Autan Aisha.
Ali kawai da Allah ya kai mu jibi.
To masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, ranar Ladi ne za a yi wannan kumurzu a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya 'yan Tifa. Dambe ne na naira 100,000 tsakanin Ɗanyalan Tula daga ɓangaren Jamus da kuma Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Wannan dambe dambe ne za mu ce a duniya ma sau ɗaya aka taɓa yin sa, ko an taɓa yin sa ba sau Sau ɗaya aka taɓa yin sa, kuma wannan karo shine na biyu.
So ɗaya aka taɓa yin.
Don haka masu kallo, kar ku bari a baku labari a wannan rana ta Ladi, kar ku bari kallo ya barku, kar ku bari waɗannan jarumai, wannan zakuna guda biyu, wannan gumurzu da za a fafata ranar Ladi ya barku, kar ku bari a baku labari. Ɗan Yalan Tula, Autan na Aisha, mai yan kallo alƙawari, kada kallo ya barku.
Dan Yalon, autan na Aisha ya ce zai yanke ɗan Yalo, kai kuma zaka yanke shi?
Ba zan yanke shi ba, zan dai mai flat. Allah ka sa tashi lafiya.
Flat za ka yi masa. To masu kallo, sai kun zo a gaisa.
Aisha.